Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mako. Shirin da yake kawo muku al'amuran da ya faru a sati, ko mu ce a mako, a makon da muke ciki. A wannan shiri zai dinga kawo muku sababbin abubuwa a kowanne mako da kuma manyan baƙi da za su dinga halatto, wato ziyartar wannan zaure namu a duk lokacin da za mu gabatar da wannan shirye-shirye na mako. A wannan rana muna tare a zauren namu, yana tare da babban bakon da muka gayyato, shine Autan Fbiyat daga ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. A hannun dama na akwai Malam Musubahu Kano YouTube. A hannun haguna kai.
Hannun hagunka dai.
To Malam Musubahu, kafin mu dora, na san muna da abubuwa da yawa. Wannan shiri jiya ya kamata a ce mun gabatar da shi jiya Alhamis.
To ai abubuwa sun yawa.
To amma sakamakon ayyuka da yawa ya zama mun dawo da shirin a wannan rana ta Juma'a kenan. To Malam Musbahu, na san muna da abubuwa da yawa. Na farko akwai saƙonni na 'yan damba da aka aiko da shi wanda mun ba da a al'ada da muna reviewing abubuwan da ko da mun ba da za mu fashe wani ya ba da kaza, wani ya ba da kaza, wani ya ba da kaza a wannan mako.
Review ɗinsa da abin da ya faru.
To na san kafin mu zo ga wannan shiri, na san kana da abin da zaka ce kafin mu dora, ko?
Gaskiya ne. To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu. Saboda kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu zo mu kawo muku wannan lissafi ga baki ɗaya a jiya muka yi, to saboda abubuwa sun yi yawa sai muka shigo yau Juma'a za mu yi wannan. Amma Ali Muhammad, abin da zan duba mu tafi kawai direct kan shirin saboda duba da yanayin lokaci don mu yi abin a takaitaccen lokaci inda zai gabata.
Haka ne.
Sai ka fara lissafo wannan, sannan kan ka lissafo na lissafo nawa kuma saƙon da aka turo wa shi wannan yaro shi ma sai a bashi, sai kuma mu yi sharhin abubuwa tare da shi gabaki ɗaya a wannan lokaci.
Eh, gaskiya ne. To Malam Musbahu, ni dai ta ɓangare na kamar ka san jiya mun zauna mun mimmiƙa saƙon da aka ba wa Mamman a wannan lokaci. To za mu iya cewa dai a wannan sati za mu ce ni dai ta ɓangare na wanda mun mimmiƙa saƙuna ɗin, amma dai za mu yi reviewing abubuwan da ya faru a wannan sati. Akwai Ibrahim Gwanja ɗan mutan Kebbi ya aiko da, wato Ibrahim Gwanja ɗan mutan Kwabi, ɗan mutan Kebbi ya aiko da 3,000, ya ce ni in ɗauki 2,000, ya ce a bawa Bahagon Alikawoje naira 3,000. Shine wanda na bawa, muka zauna da Bahagon Alikawoje muka bashi wannan dubu uku.
Ai Ali Muhammad, ai ko karanto su zaka yi direct tunda duk sako ya riga ya gama gabata.
Eh, yauwa, muna faɗa dai mun babba da saboda ka san wani in ya ga zai ɗauka ko sabo ne.
Na'am, eh. Eh, a ba sabo ba ne wannan, already an riga ai an mun faɗa a shirin abin da muka faɗa.
Yauwa, wannan shi Ibrahim Gwanja ya aiko da Bahagon Alkawaje 3,000, 5,000, ya ce in ɗauki 2,000 a ba Bahagon Alkawaje 3,000, kuma an bashi. Sai Alhaji Yusuf Karo wanda ya aiko da 10,000, ya ce a ba Autan Mamman 9,000, ni in ɗauki 1,000, kuma wannan shi ma ka gani mun isar da saƙo. Sai Alhaji Sa'adu Sa'idu kai Jikan Mato ko daga Algeria, ɗan asalin ƙasar Nijar, wanda shi ma ya aiko Bahagon Ali Kawoje naira 4,000, shi ma mun miƙa wannan kuɗi, ya ce ni in ɗauki naira 2,000 ko, shi ma mun miƙa wannan saƙo a ya ce Lagada a bashi naira 1,000, kuma shi ma wannan Lagada mun miƙa masa wannan saƙo, har ma ya yi bidiyo mun aika masa da shi ko. Sai Ada'u Ƙwaro ɗan Nijar mazaunin Libya, wanda shi ma a wannan sati dai jiya shi ma ya aiko da naira 5,000, ya ce a ba Autan Mamman naira 2,000, ko mun miƙa Autan Mamman, ya ce Bahagon Autan Mamman naira 1,000, sai ya ce a ba wa ɗan Yalan Tula naira 1,000, sai ya ce ni in ɗauki naira 1,000. Shi ma dai saƙunan sun isa a jiya, kai ka gani ko?
Wannan.
Yauwa, sai wani Suleiman ɗan nan Maraban Nyanya. Suleiman ɗan nan Maraban Nyanya ne shi kuma ya aiko wa Lagada naira 5,000. Eh, wannan saƙon na Lagada shi ne za mu aika masa da shi. Sai Aliyu wanda shi ya aiko da naira 1,500, ya ce a ba Lagada naira 1,000, ya ce a ba abokin damben Lagada naira 500. Shi ma wannan satin ne duka. Sai a Abubakar Alfa mai Fafcom ko in ban yi kuskure ba dai kaman wannan har ma ya mana gyara ko, Birnin Kebbi sabuwar kasuwa, ya aiko da 3,000, ya ce a ba Autan Mamman naira 2,000, ya ce in ba wa Ramadan Naira 500, ya ce ni in ɗauki naira 500. Yawa, sai Bala Ibrahim ɗan Kano, mazaunin Imo, Iwaire ko? Shi ma ya aiko da naira 10,000, ya ce a ba an ni in ɗauki naira 2,000, a watan Mamman a bashi naira 8,000, wanda shi ne muka aika muka ba a watan Mamman jiya sako ko? Sai wani bajamushe, ba'ari ne dan Jamus, ana ce masa Sirajo dan Maradi, mazaunin Konni, duka a Nijar ɗin dai. A Maradi yake shi, dan Maradi ne amma mazaunin Konni.
Konni. Na'am.
A cikin jihohin Nijar ne. Ya aiko da naira 3,000, ya ce ni in ɗauki naira 1,000, a bawa Musubahu naira 500.
Na'am.
A sorry kai, ya ce ni in ɗauki ne, haka ne, ya ce ni in ɗauki naira 1,000, Musubahu 500, Autan Mai Takwasara 500. Autan Mai Takwasara na baka 500 jiya ko? Yauwa, to na ba Autan Mai Takwasara ka in dai ban yi kuskure ba, haka ne ko, 3,000. Ya ce ni in ɗauki 1,000, Musubahu 500, gashi na rubuta Autan Mai Takwasara 500.
500. 2,000 kenan.
2,000 kenan ko? Sai ya ce Autan Mamman 2,000. Na ba Autan Mamman jiya, ai na karanta shi jiya ma. Na ba Autan Mamman wannan 2,000. Sai wanda sai ya haya shi ma jiya saƙonsa ya isa, wanda ya da naira 6,000, wanda muka ɗan yi mista muke ta mai clever, mai ƙungiyar ƙwallon kafan nan, wanda hayi mana ya ɗan yi mana gyara a comment section ɗinmu. Ya haya mai clever ko Sheka Kano, wanda shine ya aiko da naira 6,000, ya ce ni in ɗauki naira 6,000, ya ce Autan Mamman 5,000, ni in ɗauki naira 1,000. Wanda shi ma mun ba Autan Mamman jiya ai.
Na'am.
Gani, Yauwa, sai waye ne?
Gaskiya ne.
Ina ga ta ɓangare na dai gaskiya shikenan, Malam Musbahu, wannan sakonnin duka ta ɓangare na.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, wannan saƙonni ne wanda suka gabata aka bayar da su muke gaya muku da wanda suke a gurguje. Kun ji Ali Muhammad inda ya karanto na gurin sa wanda suka gabata, ni ma kuma a yanzu insha Allah rabi muna tare da ku, za ku ji na gurin mu. Da farko dai akwai wani anda ake kiransa wato Sardaunan matasan Gedawa, mazaunin Port, Wanda kake jiran sarauta a gurin sa, wanda shi ma
Wanda nake jiran sarauta a wajen matasan gida, sarautar nan fa ina jira sai ka bani ita.
Wanda shi ma a farko wanda ya ba Bagon Alikawoji naira 3,000, ya ba Wazirin Labaran naira 1,000, ba Musbahu 1,000, ba Aliyu 1,000. A karo na biyu kuma akwai Nuhu mazaunin Libya, shi ma wanda ya ba Dan Aliyu Zaki naira 1,000, ya ba wa Autan Mamman naira 700, ya ba Lagada naira 500, ya ba Aliyu naira 300, sannan ya ba Musbahu Kano naira 500. A kuma ci gaba akwai Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa, wanda Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa shi ma ya ba Lagada naira 5,000, ya ba Waziri 5,000, ya ba Musbahu 5,000. Sannan akwai Aliyu Ibrahim Kwaifa dai again, wanda ya kuma dawowa ya ba wa Aliyu naira 2,000, wanda kuma ya ba Autan Bahagon Mai Takwasara naira 2,000, ya ba Musu Bawu 2,000. Sannan akwai Alhaji Sha'aibu Jidda, wanda ya ba wa Yalan Arewa naira 5,000, ya ba wa Autan Mamman 5,000, ya ba wa Aliyu Dan Jarida naira 1,500, ya ba Musu Bawu Kano naira 2,500. Sannan akwai Bello Kwamfuta Suya, wanda shi kuma ya ba Autan Mamman naira 500. Sannan akwai Alhaji Sabi Sokoto, wanda ya ba Musu Bawu Kano naira 3,000, ya ba wa Aliyu Dan Jarida 2,000, ya ba Lagada naira 3,000, ya ba Waziri naira 2,000. Sannan akwai Alhaji Bello Mai Bulawus, wanda ke garin Mai na shi ma, wanda ya ba da 3,000, ya ce a ba Autan Mamman 2,000, a ba Musu Bawu Kano 1,000. Sannan akwai Sardaunan matasan Gedawa, wanda ya ƙara dawowa, Aliyu, wanda kake neman sarauta a gurinsa.
Sarautar nan ina jira.
Ya ce a ba Bakon Alkawuji naira 3,000 wanda aka bashi, sannan ya ce a ba wa Aliyu Muhammad wato naira 1,000, ya ba Musu Bawu naira 1,000, wanda yanzu ma ina kyautar da sakonsa a hannunmu. Abu dai na ƙarshe kuma a wannan karan akwai Mubarak Gwanda, Mubarak Gwanda, wanda shine ya ba da shagon dunan bata je mu ba naira 2,000, wanda shi ma aka bashi, wanda bidiyon yana nan, shi ma dai bamu dora ba, amma za mu sa shi insha Allah. Sannan akwai Yakubu Abubakar Sadiq Libya mai gari, shi ma wanda ya ba Autan Mamman naira 20,000. Sannan kuma akwai wannan Ya'u Ta Kai, Ya'u Ta Kai mutumin kirki shi ma, wanda ya yi ƙoƙari ya ba wa Musbahu 2,000, ya ba Aliyu Dan Jarida 2,000, ya ba wa Labaran naira 2,000. To ina kyauta zaton dai a wannan kare dai wannan su ne saƙonni Wanda suka gabata wanda aka bayar, sai sako na ƙarshe wanda wannan bawan Allah ya dawo yanzu, shi wato Sardaunan matasan Gedawa, wanda ya zo a jiya jiya da daddare turo da sako ya ce a bawa autan yan biyar ₦3,000.
Gedawa, eh.
Aliyu Muhammad a baka ₦1,000, ni ma in ɗauki ₦1,000. To a taƙaice dai kun ji wannan saƙonni a gurguje wanda muka gabatar muku da shi, wanda ni Musbahu Kano YouTube na gabatar da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad wanda muka gabata a wannan guri.
To Sardaunan matasan Gedawa, bara mu fara da kai. Muna godiya da wannan abin arziki da kake mana da mu kanmu da kuma 'yan damben da muke tare da su. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka da duk wanda yake aiko da sako, duka kowa da kowa da muka karanta sakonsa a nan wurin, kowa da kowa mune masa fatan alkhairi, mune masa fatan alkhairi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah ya yalwata arziki.
Yana
Malam Musbahu, Sardaunan matasan Sardaunan matasan Gedawa nan, Sardaunan matasan Gedawa nan, Sardaunan matasan Gedawa nan gaskiya, Malam Musbahu, mu fa sarautar nan faɗa nan ina dako.
Fara riƙe wannan saƙon tukunna. Sardaunan matasan Gedawa, Sardaunan matasan Gedawa. Eh. Wato kai baka hakura ba Aliyu Muhammad da wannan sarauta kenan.
Yawa, a ban haƙura ba wallahi. Sardaunan matasan ina nan ina jiran ka sai kai mun naɗi.
To Aliyu Muhammad, a gurguje mu fara gabatar da wannan bawan Allah ma tukunna da shigowarsa cikin wannan gida.
Yawa, eh. To masu kallo, a wannan kamar yadda muka gaya muku da farko, a wannan shiri namu muna tare da wato Autan Ebiyat, dan dambe daga ɓangaren Gurma da kowa san dai Autan Ebiyat jarumi ne a harkar dambe, Malam Musbahu.
Gaskiya ne, mai damba ne.
Amma kafin mu zo ga tattaunawa da shi Autan Ebiyat, na san akwai abubuwan da ya faru a mako ai. Ko za ka dan yi mana ɗan review abubuwan da ya faru a mako, misali kamar wasu 'yan dambaye da aka yi dai a mako.
Abubuwa wanda suka faru da yawa dai gaskiya masu kallon da a gurguje masu kallon da sauraron mu, mun gabatar muku da wasanni da yawa wanda ina ji wanda suke bibiyar channel ɗin nan namu gabaki ɗaya, wanda suke jihar Nasarawa, kun gani wasanni wanda suka gabata sosai, musamman a ajo wanda ya gabata ranar Lahadi wanda ya wuce, wato aka yi ajan dan Aliyu dan Shago.
A gurguje. Ajan ɗan Aliyu ɗan Shago.
An yi wasanni masu ban mamaki masu sha'awa wanda ina ganin ɗaiɗai ku ne wanda ba su kalli wannan wasanni wanda muka sa ba a wannan channel namu. Dan Aliyu Muhammad ya sa, ni ma Musbahu na sa, Duniyar Damba ta sa, Damban Najeriya ya sa, Damba Unlimited ya sa, duk wannan channel channel da kuke gani wanda suke garin wannan jihar Nasarawa mun sa wayannan wasa. Bayan haka a gurguje da abubuwa da muke cewa za mu dinga kawo muku wanda suka faru, to akwai dai abubuwa wanda suka dan faru a gidajen dambe wanda suke faruwa na abin mamaki da abin al'ajabi wanda muke cewa za mu kawo muku. To wasu duk kun gansa a bidiyo, ba ma sai mun karanto muku saboda duba da yanayin lokaci a wannan lokaci.
Yanayin lokaci gaskiya ne.
Ali Muhammad, yanzu zan baka dama a gurguje ka gabatar mana da wannan bawan Allah, shi ma kuma mu dan yi masa tambayoyin da mu tambayo masa, sai mu dora abubuwan da za mu dora na sharhi da wanda za mu dora akai.
To Autan Ebiyat, abin da za mu fara, na san kai ba bako ba ne a wannan shiri namu, duk da cewa da yau ne kusan na farko da muka gayyato ka wannan zaure, amma dan so kaiwa ka gaida masoya a na duniya masu kallon mu, ka ɗaga muryanka saboda duniya masoya su ji ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masoyanmu da yan uwanmu da abokan arziki. Muna kuwa fata alkhairi da kyakkyawa da kyakkyawa jito. Ya kasa ne ba Bahaushe ba ne.
Ba Fulatani ne ko?
Gaskiya. Muna godiya da abin da kuke muna. Muna godiya da ƙoƙarin da kuke muna. Allah ya sa mu dace. Mun gode, mun gode, mun gode.
Autan Ebiyat, akwai wani abu da ya na san kila ka san 'yan jarida ko?
Insha Allah.
Kamar mu da muke kawo muku labari, muke ɗauko ku mu saka ku a yanar gizo duniya ta gani.
Insha Allah.
Wai 'yan jarida suna da amfani a wajen 'yan dambe?
Eh, gaskiya ai a harkar wannan damben da muke yi, in ba ku ba mu, kamar in ba ku ba mu ne, don duk inda za mu yi in ba ku kamar an yi cikin duhu ne. Ku muke yi ku nuna mu duniya har duniya ta gane mu har mu samu masoyan da ke son mu su ba mu alheri. A ku wuce ma kuna da amfani a wurin mu.
Gaskiya ne.
Don duk wanda ya kawo magana wai yan jarida yana da amfani mene a ɓangaren yan dambe, bai da hankali ne. Ku yi kowa amfani wurin mu.
Gaskiya ne.
To kaga Malam Musbahu, wannan magana ta Autan Ebiyat, in ka auna ta da wata magana take faruwa a baya, ba za mu yi sharhi ma akan wani saboda kan mu dawo da abu baya. Amma na san mai hankali dai zai gane abin da Autan Ebiyat yake nufi ko ba yake faɗa.
Yake faɗa, gaskiya ne.
Mai hankali zai gane, kamar yadda ya ce duk wanda ma ya faɗa ya ce ba mu da amfani a wajen 'yan dambe, to kamar ma mahaukaci ne.
Eh.
Ba za mu ce mu ba za mu kira mutum mahaukaci din ba, amma dai za mu ce kamar dai to dai ya kamata a dan ya fuskanci abin da yake nufi, gaskiya ne.
Ya fuskanci mai mutum da yake a wannan lokaci. Eh, kuma a Aliyu Muhammad, kamar a magana autan yan da ya yi, A magana ce wacce za ka tsaya ka duba. Autan biyar ba zan manta ba. Autan biyar mun gamu da kai a garuruwa da yawa, misali kamar mu ce lokacin da na shiga garin ku Kingwakwai. Irin mugun damban da ake a Kingwakwai. Me ya hana duniya ba a sanin ana wannan damban? Rashin menene?
Rashin yan jarida ire ku.
To.
Masu nuna wa duniya ga
irin abin da ake yanzu, irin bakin damban da ake a jihar Kebbi da lunguna da cikin ƙauyuka, kai da a ce da yan jarida, ya kake hango wannan damban inda zai je?
Gaskiya to ni ba gaskiya zan ce in ce da duniya ta yi nuna don kasan ni wani daɗe ina yi kuma a can area da yake ba ire-iren ku. Irin na masu wayoyi ne wanda yake in ka kalla ya kai ne.
Kai da su ne, eh.
Yawa, to ire-iren su, amma kasa ai mun daɗe muna yi a can area ba yan jarida wanda ke nuna mu. Sai yanzu da bayan ma da bayan nan da muke zuwa mu zo nan mu zo nan mu haɗu da ku ake nuna mu. Amma ai yawan ɗin baban mu duk babu su. Don Kaga mun daɗe muna yi don sai kwara ɗaya waɗanda ba mu buge ba, amma duk duniya bata gani ba, bata sani ba.
Babu su. Ba su sani ba tunda ba a haska ba.
Da yake ba yan
Yanzu Autan 'Yar Biyar, zuwan ka nan kana san kana da waya babba ko? Yanzu da garin da kai dambe, yan uwa da abokan arziki ba sa kira ka sai sun ga damban ka?
A yanzu?
Eh.
A yanzu duk ai ba ma har waɗanda ban sani ba suna kira na, suna cewa abinda aikin ka yana kyau, ka gyara haka ne, muna so haka nan, muna godiya.
Kaga sanadiyar ana gani.
Ƙara yi kawai kai su don kuna nuna mu, duniya tana gani. Amma kaga lokacin zan yi ya yi kyau bai yi kyau ba, duk ba zan ji ba.
Gaskiya ne.
Don ba mai kira na gaya mun ga mistake ɗin da na yi, ga inda zan yi gyara in gyara.
Gyara. Gyara.
Babu su. Amma yanzu kaga duk inda na buga mistake wani na kira na ya ce min damben ka ya amma wuri kaza bai yi kaza ba,
Gaskiya ne.
Akwai kuskure.
akwai ka gyara wuri kaza.
Gaskiya ne.
Kaga nan ma karuwa ce.
Gaskiya ne.
To Musbahu, bara mu tafi kan shirin kai tsaye. Autan 'Yar Biyar, kana dambe kuma na san zaka ɗan yi mana sharhi akan dambe ko da ba yawa. Autan 'Yar Biyar, wai shekarar Kano ma da haihuwa gaba ɗaya?
Eh to gaskiya ni shekara na 17.
17 da haihuwa.
Gaskiya.
To.
Kai, 27.
Yawa, 27, 17.
27.
A in ce to.
27.
27.
27 da haihuwa.
Eh.
Insha Allah.
To 27, kana ɗan shekara nawa ka fara dambe, Autan 'Yar Biyar?
Gaskiya ina ganin na kai 15 dai haka. Ko na fara dambe.
Dambe ka gada ne ko kuma dai haye kai?
Ni gadon dambe ne.
Waye Waye naka yake dambe?
Gaba da baya. Nawa ma kowa na dambe, sai dai nawa wanda ya hito Garban Taka Lafiya.
Ya kuke da Garba Taka Lafiya?
Ni ubana ne shi. Don kanin mahaifina ne.
To ka ce kai jibi kuna da dangantaka da Garkuwancin da kenan.
Da ni da Garkuwa da Manu. Duk abin nan yan gida guda ne.
Gida ɗaya ne, family gida ne.
Kaga su Manu ubansu kamar zama uban Garkuwa, wannan Garba yake. Ni kuma Garba zama ubana yake. A gane da muke. Shi Garba kanin ubana ne. Shi kuma Manu kanin uban Manu, su Manu su Garkuwa. Uban su yi kuma kanin uban Garba ne. A gane da muke.
A gane, gaskiya ne. Duk dai jini ɗaya aka fito.
Duk jini ɗaya muke.
To yanzu Autan 'Yar Biyar, Malam Musbahu, na san zaka tambayi Autan 'Yar Biyar, to fara damban nan nasa menene ya sa ma ya fara dambe ne kai? Na san zaka faɗo masa wannan tambayar kafin mu ni in
Eh to ai tambayar dama a wannan take daidai da a baya mun dan tattauna da shi, me mutane yanzu mu a wannan shigowa zauren nan namu da kai da yawa, me wannan abu ne kai wanda ya fara baka sha'awa ka shiga, ka ga gadin da gidanku ne, amma kaga kai ma ya dace ka biyo ka yi wannan abun?
To kaga ai abin da ya zan gadon ka ya kamata a ce ka nuna ka gare shi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To ni dambe gado ne. Kuma ka gana da dambe ba shige ne ba, kuma tun da ina yaro na fara dambe. Tun na gida muna na yan uwa unguwa unguwa muna yi. Har ya kai ina ganin waɗanda ke fita, ina ganin bidiyoyi na a wayoyin mutane, ina ganin bidiyoyin dan babansu yana bani sha'awa. Naga to ai da wahalar gadi nake ta gida banza ina bugun yan uwa, ƙara in hito in je inda ya nemo suna ga ɓangaren kudu da arewa. Yawa da zamana a gida, tunda abin da ya zan gado kuma a zo ana bugun yan uwa wanda suke jini ɗaya ana bugun su, kaga ai ba ƙaru ba.
Gaskiya gwanda a fita.
Tare a zo inda za a yi kowa na duniya ta ga ƙoƙarin mutum.
samu kuɗi ma, Gaskiya
A zo a nemi alheri. Amma kana bugun dan uwanka, Ka baka da abokin waɗa sai dan uwanka wanda kake tare da shi kawai dambe da shi, yanzu an jima ku haɗu ku yi waɗa da shi don yan gari guda wanda kake nan gidan su nan gidan ku tsallake hanya ɗaya za ka tsallake ka shiga gidansu ko kuma ka yi to ka tsallako hanya ka shigo gidanku kana dambe da shi mi kai.
A wata biyar da yawa an san cewa kuna yin dambe dama a junanku kamar yadda ka faɗa a ɓangaren Gurmaɗa. Kamar yanzu yadda kuka fito duniya ta san ku kuma kuke fafata wannan wasa, duk ake ganin ƙoƙarin da kuke yi. Idan kun koma gida haka hutu, har yanzu kuna yin wannan damben ko kuma gabaki ɗaya yanzu wannan damben ya ragu akan da Eh.
Ya zama duhun kai?
Gaskiya yara suna yi su da a gida. Mu kan tun da mun ka riga mun ka fito ai da mun koma gida ko dai ana yi sai dai mu kalla. Don mun wuce wannan level.
Eh, okay, tunda ko kun riga kun fito kun ga me duniya take ciki.
To.
Gaskiya ne.
To Autan Biyar, lokacin da zaka fito, wa ya baka shawara ka fara fitowa damben bariki, wato dambe ka baro gida?
Gaskiya ba wanda ya bani shawara, ni dai kawai shawarar dai ta zo min ne da kaina da kaina, don na je na kalli dambe ni a lokacin an kai ni makaranta a Birnin Kebbi. Na je ina makaranta ranar aka shigo wani damben gasa aka yi a stadium, lokacin su yan biyar aka ɗauko su waye su Zagon Buhari ne, su Ƙato Mai Ƙarfi ne suwa. Lokacin dai muna makaranta muna wurin yawo sai mun ka ji an ce ana dambe, ana sanarwa ana dambe, za a yi dambe yau kaza. To mun ka taso da yamma muka zo kallon dambe. Muka zo za mu shiga gidan dambe aka cewa ba za mu shiga ba. Muka ce a'a muna da yan uwa ciki, aka cewa suwa, na ce akwai yan biyar ciki, a kira shi. Aka kira shi aka cewa ya zo, wani yaro ya ce dan uwan shi ne. Yana zuwa ya ce a wannan ƙanin shi ne, a bari ya shigo. Aka bari na shigo kuma kalli dambe dai. Ranar shi yan biyar sun ka dambe da Ƙato Mai Ƙarfi, yan biyar ya buge Ƙato Mai Ƙarfi. Ranar ya samu kuɗi aka tashi ga gidan dambe ya ɗauki ₦1000 ya bani.
Tun a wancan lokacin?
Eh, ya ɗauki ₦1000 ya bani. To kuma dama ina sha'awar abin. To ya ɗauki ₦1000 ya bani. Gari ya waye za su yi na ƙara dawowa. An ce ba zan shiga ba. Ya ce ka in ba aka a bari in shiga don ina zuwa ko in zo ya in zo gobe wata rana damben zai yi. Tun da ya ga ina sha'awar abin. Tun da ni makaranta aka kawo ni in tsaya kan karatu na. To ranar dai na biya kuɗin jikina na gate na shiga.
Ka shiga.
Ranar kuma na shiga.
Lokacin nawa nawa ne gate ɗin?
Eh, lokacin gaskiya gate ana biyan ₦100. Lokacin ₦100 ake biyan gate.
Na gane.
To lokacin na biya na shiga. Aka yi dambe dai muka kalli dambe aka tashi. To daga nan dai muna zuwa muna kallo su sun ka wuce suka yi Kaduna. Mu kuma ni daga nan gida sai na wuce kai daga nan Birnin Kebbi sai na wuce gida.
Haka ne.
Aka dawo da ni makaranta Birnin Kebbi. Ina Birnin Kebbi aka fara dambe na baga wannan maƙera Birnin Kebbi. Isu Zango ka waƙa lokacin. To nan wurin kallo na je a baga maƙera Birnin Kebbi sai na yi dambe can. Na tsaya na ga yara ƙanana ira waɗanda ba su yi ni ba suna dambe, sai na tsaya na yi dambe. Na samo kuɗi na kai dare na dawo sai malamin mu da aka yi ni almajiranci wurin shi sai ya buge ni. Da ya buge ni gari ya Allah ya waye kuma yamma tayi kuma na ƙara komawa. Na je kuma na yi dambe kuma na dawo ya ƙara buguna. Har dai kwana uku ina zuwa yana buguna. Ya ce to yaron nan dai ba zai tsaya karatu ba tun da dai ya buge ni don in ji tsoron bugu, to kuma ya ƙara abin gaɗe na nake. Tun da abin na riga na saya a raina bari ya maida ni gidan uwayena. Ya ɗauke ni ya kai ni gida. Da ya kai ni gida an ka ɗauke ni aka kai ni ɗakin gari. Da nan ɗakin gari na yi kwana 2 dai na dawo gida. Ko da na dawo gida na cimma tsohon mu bai da lafiya. Yake cewa me dawo da ni. A kai ni makaranta ba zan tsaya yi karatu ko kaza kaza dai yana magana haka yana faɗa. Eh, ya ce za a ɗauke ni a kai ni wani wuri. Sai aka ɗauke ni don lokacin ba ga ɗauka yana da wayon da za a kai ni in dawo wuri ba. Don ba
Ana ga ƙarami ne kai lokacin.
ba a kai ni nisa. Da kuma duk inda ake kai ni ina ganin mutanen mu. Ina iya biyowa yanzu. Aka maida ni nan Kamba. Ina karatu Kamba dai aka fara dambe Kamba. Ina fara damben Kamba kullum ina zuwa sai mu je mu ɗibo ruwa a abun nan bojiti haka. Mu zo a buɗe a bari mu shiga gate wai mu je a aje ruwan waɗanda 'yan dambe suke amfani da su. To a hakan da sai rana ana kiɗi wani yaro. Na ga yaron nan ƙarami bai hini ba. Ana kiɗin shi na ce wallahi wannan yaron kan ina mai. Cewa ina mai na ce wallahi ya ko na ce riga ko kara babu hannu na hakan nan. Muka yi dambe da yaron nan ranar na bugi yaron nan ina samu kuɗi.
Na samu kuɗi, abu ya burge ni, kawai na tashi na wuce gida. Na je gida aka ce wa mi dawo da ni, na ce babu. Aka ce to in shirya in ɗauki kayana, ko da kuɗin mota ko ba da kuɗin mota zan koma. Ko kuma a mai a samu inda aka kai ni.
Ƙara koma.
Don kamar irin ran Asabar, ran Lahadi ne. A ce ran Monday za a maida ni. To ina da kuɗi a jikina da kuma na ji an ci su Zango suna magana Sokoto Eh, na ji ana magana za a maida ni, kuma su Zango sun ce Sokoto za su wuce, za a je dambe, kuma akwai kuɗi a jikina.
za a maida ka.
Kawai na tashi tun da daddare na bar gari, na je birnin Kebbi na kwana, gari Allah ya waye na wuce Sokoto. To in fara dambe kenan. Da lokacin na fara dambe ina yi yau in yi gobe, in yi yau in yi gobe. To kuma gida ana nema na inda nake. Ba sai inda nake ba.
Tunda ba a gani ma ba a lokacin ba a ganin
Yawa, to kuma ni ƙarami ne ai nawa ba abu dambe na lokacin. Ka san a da ana ɗaukan dambe manya ne, na yara ba a ɗaukar su. To lokacin ni ba a ɗaukar dambe na don ba komai nake ba. Lokacin da ina yi yau in yi gobe, gida ana nema inda nake, don malam Mamman da aka kai ni wuri, aka kai ni karatu wurin shi, duk ba wanda ya san inda nake. To haka dai yau da gobe, yau da gobe, na ji har na kai wata guda na ji na dawo gida. Na zo gida na dawo da don lokacin ban da wani ƙarfin da zan cewa in nemi kuɗi, amma lokacin kuma a damben da nake na fara samun kuɗi, don ina wahala masoya suna ɗan dibin ƙoƙari na ana kamanta. Na samo 15,000 sai na zo gida da su. Na zo na ba da gida an ci ba an sa kuɗi na. Ai ba dambe aka ce ba, karatu aka kai ni. Aka dai kama faɗa, tsoho dai na faɗa haka. Mamanmu tana ba da haƙuri ya cewa yaranci na yi hankuri, dole in na wayo dole zan Eh, tana magana haka nan dai tsoho dai ya ƙi ansa kuɗi na, sai na ba mamanmu.
Za ka daina ba.
Na yi kwana ɗaya na biyu dai na ga kamar za a maida ni makaranta ne. Kawai da daddare na wuce.
Ka ƙara guduwa.
Kawai na koma Sokoto.
Ka koma nan damban.
Eh, hakan dai na dai ta haka nan.
Har ya zamanto
Har dai in na dawo tsoho ya kama faɗa. Har dai ina zuwa dai nima ina zuwa gida, in na zo in ba da abin da na samu a ta faɗa haka nan dai ina ba da haƙuri, mamu na ba da haƙuri. To har dai na ce da Allah sai haƙuri, tun da Allah ya riga ya sawo ni cikin wannan abu babu da za a yi, don abin da Allah ya rubuta sai ka yi, dole sai ka yi shi. A dai taya mu da addu'a ya haƙuri, a kuma neman muna a wannan sa'a ga harkar da muke yi, tunda Allah ya riga ya samu ciki. An dai aka fara taya mu da addu'a dai ana addu'a haka nan yayi mun samu, an samu irin 3,000, 2,000 a turo a gida. An samu biyu uku a turo gida. Haka nan dai ana gani abu na ci gaba.
Autan Autan FBH, duk da lokaci na hararan mu, kada mu cinye lokacin a lokaci guda.
A taya mu da addu'a.
A zuri'ar Garba Taka Lafiya akwai wanda baya dambe?
To gaskiya sai dai wanda bai hito ba.
Sai dai wanda bai fito ba.
Gaskiya.
Wanda kwata-kwata baya naɗa zare fa nake ma, ko da a can a gida.
Babu shi.
Babu.
Ba mu da ko ɗaya.
Kowa yana dambe.
Kowa sai dai wanda bai fitowa. Kuma mu a amma area mu ba ma a garin mu ba, a area mu ba mu da wanda bai iya ba, sai dai wanda baya yi.
Ya iya amma ba zai ba.
Eh.
Ok. Gaskiya ne. To Ali Muhammad, zuba da yanayin lokaci za mu jiyo gare ka Ali Muhammad. A yanzu Ali Muhammad, a cikin 'yan abubuwa wanda ka kalla, menene wanda za ka iya ba mu labarin sa a gurguje ko tu da wannan abu?
To abin da dai za mu iya faɗa, zan iya faɗa shine kusan a wannan mako ɗin za mu ce akwai dambe guda biyu wanda ku zuwa uku wanda ya ɗau hankalin 'yan kallo, wanda akwai damben da aka fafata tsakanin Ilele da Garkon Yahaya daga ɓangaren Gurmada, Ilele daga ɓangaren Kudu, Garkon Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Sai damba na biyu, wani damba na biyu shi ma wanda ya ɗan ɗau hankali shine damben Bahagon Autan Mamman da wato Shagon Gundumi.
Sabon Gundumi.
Sabon Gundumi.
Eh, Sabon Gundumi kenan.
Wanda shi Bahagon
Autan Bahagon Moma kenan.
Eh, shago shi Bahagon Autan Mamman yana gani ya rena Sabon Gundumi.
An ce hawonin ma yake mafa da farko.
Eh, ya yi rena Sabon Gundumi, sai ga Sabon Gundumi ya masa zuwa ɗaya. Ka gane? To shi kun damban Bahagon wato shi Garkon Yayan Tarasa da Ilele, turmi ɗaya aka yi.
To.
Kawai sai shi Garkon Yayan Tarasa ya ɗage hannu, ya ce hannu ya tashi.
Ba mu san ko tsorata yayi ko kuma me ya faru, dan na ga wata shiga da Ilele masa kakakaf kakaf. Ana dawowa sai ya ce hannunsa ya tashi.
Kana ganin farmaki aka kai
Wata hari aka masa mai zafi.
Ya ji ba daɗi.
Ya ji ba daɗi. Sai ya ce hannunsa ya tashi. To ni dai a hasashe na sai ne dubi ga ai ni da ni ban san garkon ya hanta rasu da ciwon Ciwon hannu ba.
Da tsoro ba. Eh, da ciwon hannu.
Amma a wannan rana kawai sai na ji ya ce wai hannunsa ya tashi.
To Alu, ko a gurin ya samu ciwon ne?
To shi ne mu sani ba. To wannan damban yana daga cikin damban da ya dan bani mamaki kuma ya ɗan ɗau hankalin mutane. Damba na uku a wanda ya ban mamaki shine damban da aka fafata tsakanin wannan yaro ba jamushan nan, wannan gashi nan.
Najib?
A'a, ba Najib ba, damban Ushun Shagon Inda.
Na'am.
Da shi Autan Ebiyar.
Da shi Autan Ebiyar.
Wani damba ne wanda ya ɗau hankalin mutane, wanda in ka kalli damban da farko, yanda shi autan Autan Ebiyar ɗin yake ya buɗe wuta, ya buɗe wuta, ya buɗe wuta, wai autan Ebiyar kuma da ƙarshe kawai sai na ganka a ƙasa.
Ebiyar.
Me ya faru ne?
Ya kasa abu Allah ke yi shi. Abu Allah ke yi shi, amma Ushu kai bari dai kawai ba abin da zai ce.
Wai mangare ne ko kuma menene?
Mangaren me?
Ko tare ne?
Wani tare ko mangare. Shi ma ya saboda aka yi. Ai shi bai saboda aka yi ba.
Kada ka ganka a ƙasa.
Shi ma bai saboda aka yi ba. Kawai dai ka gane shi abu Allah ya riga ya ci sai ya kaddara sai ya faru, sai ya faru. Amma ya kai Ushu ko shi dai kai ka ga wani ihun da yake ya wai wani jin daɗi wai ya buge ni. Wallahi Allah.
To kisa na nawa ma ya kai na shida ko na uku ne?
Kai da Ushu ba.
Na nawa ne?
A gaskiya ya yi ƙoƙari wallahi.
To na ga ka jinjina kai ina suna da yawa kenan.
Don ka ji yaron nawa. Ka ji Ushun nan ba kala wahalar da ban bashi, amma a banza ya da baya Allah ya zaba ya nasara biyu.
To.
Ni abin da ya bani mamaki, abin da ya bani mamaki musu bawo.
Nan gidan kisa biye min.
Kisa biye ma.
Abin da ya bani mamaki masu bawo da autan yan biyar da Ushu, autan yan biyar da farko fa faka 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 faka, kai da ka san kai kamar zai cinye Ushu. Saboda damban ka duba ya kafa Ushu ma.
Gaskiya ne.
Ushu yayi rawa.
Eh, yayi rawa. Kowa ma yana ta tunanin zai iya Ushu zai iya faɗuwa.
Dan bai ɗauka- kowa bai ɗauka. Ni dai kawai- ni dai kawai na juya kawai sai na ga autan yan biyar kan buhu.
Ai ko shi duka Allah sa mu dace.
Gaskiya ne.
Ka sa akwai dukan da muke ce ma Allah sa mu dace.
To shine ne autan yan biyar
Ya samu dace,
shi ne.
Wannan duka mangare ne ko tare ne ko buhu ka taka ka zame ne?
To ni ma kai na ban ma ji inda aka buge ni ba.
Ko kuma sunan ko kuma sunan dukan kan kafarga.
Ni yanzu kace min in gada ma inda aka buge ni, ya cewa don bayan guda ma bari ban san inda aka buge ni bari ma inda ni ji.
Ali Muhammad, na tuno da masu kallon mu akwai na ce ku biyo mu bashi, akwai wani babban labari wanda ya faru wanda nake so dama zan gaya wa masu saurare da masu kallon mu. Masu kallon mu da yawa an ba ku manta ba, akwai wani bawan Allah wanda ya ɗan samu lalura dai, dan damba ne babba wanda ake kiransa da Shagon Dan Tagayi, wanda ya ɗan samu dai matsala wanda yake a diye diye yake harkokinsa. To Aliyu Muhammad, bawan Allah nan kullun ka san abu ya zama kamar tattalin lalura haka, kamar irin abu na hauka. To bawan Allah nan kullun idan ya tashi zai fito daga gidan damba sai ya ɗauko buta. Idan ya ɗauko buta sai ya zo gindin masallaci, sai ya zo ya zuba ruwa a butar, sai ya ɗaga ya sha ya tafi.
Masallaci.
To akwai wani
Shi kuma irin kila mai kwankwaman abin da suka
Abin da suke abin nan, in ya ji ishirwarsa zai zo ya cika buta ya sha ruwa ya tafiyarsa. To akwai wani mutum, wani ustaz haka mai malin malin, wanda shi kuma daga ya ga Shagon Dan Tagayi ya zo gurin ya to zai sha ruwa, tun daga nesa sai ya to da gudu, aka ce sai ya dinga cewa da Shagon Dan Tagayi, "Kai, fice, tabi tabi," har da ibar ruwa aka ce wani zubin yana watsa Shagon Dan Tagayi yana korarsa.
Ya kyamarsa kenan.
Yana kamar kyamarsa. Shi kuma Shagon Dan Tagaye abinka da wannan yau da gobe, yau da gobe, mutumin nan in ya zo yana korar Shagon Dan Tagaye, Shagon Dan Tagaye yana tafiya. To ya aka yi, ya aka yi, Shagon Dan Tagaye tara mutumin nan yake yi.
Ustaz, tara ustaz yake.
Kawai, shi Ustaz ɗin nan. Ustaz dai ya sha malin malin yana gindin ruwa, ya ga Shagon Dan Tagaye ya to yana harar Shagon Dan Tagaye, hek hek.
Kawai Awaki.
Ya aka yi, aka yi. Wallahi Shagon Dan Tagaye da ya riga mutumin nan.
Hannu mai zarci.
Da ya riga mutumin nan ji kake kas, sai ga mutum a cikin malin malin ya naɗe.
Sai ga ustaz ya naɗe.
Wallahi na gaya ma waɗanda dai suke gurin, wasu da yawa suka ga ba za su iya tsayawa su daga wannan mutumin ba, suka tsallaka titi, dan akwai waziri, wazirin Mamuda. A gabansa aka waziri yake faɗa yake cewa shi kansa abin ya bayi mamaki. Ya ce to ya tsallaka titi ya ga ba zai iya zuwa a fama da wannan bawan Allah ba wanda yake ta shi. Ka san shi Shagon Dan Tagaye mutum ne wani iri kamar ba abin nan, ashe yana kamar tariya yake, Aliyu ba mai yana tara wani abu.
Shi yasa Musbahu, ka ga mutum ka kyamace shi ba kyau.
Ba daɗi.
Ba daɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Kowane mutum baka san irin baiwar da
Da Allah ya masa ba.
Ko da ka gan shi dai yana abun nan haka. To abu na biyu kuma a kansa dai shi dai Shagon Ɗan Tagaye. Shagon Ɗan Tagaye, ka san akwai kamar wani ɗaki wanda Ali Zuma ya masa a cikin gidan dambe nasa ne wanda yake zama. Wanda kowa ma baya tunkara wannan ɗakin, shi kaɗai yake tara dai shirgin kayansa haka yake zauna. Wanda dai ba ko ce ma aka kai da kuɗi ka shiga ɗakin ka zauna, ba za ka iya zama ba. To akwai a ma'azin Jirgin Leda wanda muka yi hira da shi, ban ma dai saki hirar ba.
Kace maroƙin nan.
Maroƙin nan.
Eh, haka.
Wai Jirgin Leda ya ce an gama tayi daga dan ba suna ƙoƙarin sa abu na, sai ga ma'aikata sun zo, 'yan sanda, sai rutututututu ana ta gudu. To duk da yawa mutane sun haura, Jirgin Leda ya ga babu inda zai shiga ya sha, sai shige shagon ɗakin Shagon Ɗan Tagaye. A'a, da yana gudun Shagon Ɗan Tagaye da bakinsa sai ba ka san inda zaka buya ba.
Wato idan wuya ta wuya ma ke Ɗakin mahaukaci ba ka ɓoye.
Sai ce da kansa ya ce shi a ranar nan da ya shiga kawai sai ya ga shi da Shagon Ɗan Tagaye uwa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ya ce shi sai ya ma ya shiga inda Shagon Ɗan Tagaye ba shiga, sai ya shiga ya lafiya a nan gurin. Shi kuma Shagon Ɗan Tagaye abinka da ɗan lalura haka, ya ga bako ya shigo kuma ya ga 'yan sanda da bundugu suna take waye Sai dinga cewa da 'yan sanda, "Ai ha, ku zo nan, gani nan," yana haka da hannu.
zagaye gida.
Shi kuma ba a Jirgin Leda yana ƙarƙashin kujera, dukan Shagon Ɗan Taga yake na jawo kafa sai na kai shiru. Shagon shi kuma Shagon Ɗan Taga ta yake, "Kuna ina ne? Ku zo mana." Karshe dai har 'yan sanda suka shigo ɗakin nan. Suna zuwa suka ga Shagon Ɗan Tagaye a tsaye yana ta abin nan, suka ga alamun dai da ɗan matsala. Da suka dai leƙa suka hango Jirgin Leda a ƙarƙashin tsumokarai, sai suka fito da Jirgin Leda. Jirgin Leda kuma Allah ya taimake shi, wanda ya fito da Jirgin Leda dai shi ma ya san Jirgin Leda. Sai ce, "Yau kai ne a nan?" Ya ce, "To ina ne ba za ku ganni ba?" To a wannan lokaci dai masu kallon da sauraron mu da Jirgin Leda da Allah ya sa ba su yi ba komai ba dai, 'yan sanda da suka ce ya hau ya hau, babu da ya zo ya tafi. To shi isa ita rayuwa da kuke kallo.
Wato dai bala'i ya kai ka kai.
A wallahi ya kai, wallahi ya shiga ɗaki, ya shiga ɗaki.
To masu kallon mu dai kusan za mu iya cewa wannan shiri ne wanda muke kawo muku shi duk sati. A jiya ya kamata, Alhamis ya kamata mu yi wannan shiri sakamakon ayyuka.
Da suka yi yawa.
Kuma masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, wannan shiri ne wanda ƙofa abu da take ga duk mai son a tallata masa hajarsa, zai kirawo mu ta lambobin wayan mu Domin ko kuma interview wanda kana so ka faɗi ra'ayinka, shi ma za ka kira mu domin ka mu gaya maka a tsarin da ake yi, sai ka za mu iya kiranka ko ta wayar tarho mu tattauna da kai a irin wannan shiri namu.
Ko zai interview.
Kuma shiri ne, Malam Musbahu, wanda na gaya maka ƙofa abu take wajen tallata hajoji. Duk wanda ke son tallata hajarsa, a kai ko biredi kake saida, kai ko gullisuwa kake saida, in dai ka kawo mana tallan gullisuwa ka, to za mu tallata maka wannan. Saboda shiri ne wanda ya karɓa hannun al'umma kuma yana mutane suna son wannan shiri.
Ƙarin daɗawa a Aliyu Muhammad, kamar yadda Aliyu yake magana da cewa akwai da yawa waɗanda Allah ya ba su basira, mutane masu kallon harkar wasan gargajiya, akwai shawarwari da suke so su bai akan harkar wasa, to suna nesa. To idan Allah ya sa kana so ka ba da wannan shawarar, muna so ba mu kaɗai ba, ba kuma masu gidan damba ba, wannan shawara ta ka za ta yi wa duniya amfani a yanar gizo. Ka fito, wani fili ne ake siya, za ka yi magana da mu, za mu gaya ma, za ka shigo mu tattauna da kai, ka ba da wannan shawarwari da duniya za ta ji akan harkar wasan gargajiya. Ko da yaushe a shirye muke in Allah dan ka kira mu, ko kana nesa za mu haɗa conference, za mu tattauna da kai, da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad a wannan lokaci.
Malam Musbahu, akwai abu da muka dan sha'afa, shine damban da za a fafata wato ranar Ladi ɗin nan, za mu ce nawa ga wata kenan?
Wato ranar Lahadi 7 ga wata kenan.
7 ga wata a nan gidan damban Idris Ɓanɓarewa. Ajo ne wanda shi Idris ɗin Ɓanɓarewa ya shirya wa yaransa, wanda kuma gaskiya akwai shahararrun 'yan dambe kamar dai kaga ga ma shi Autan Yabbe, wanda kowa ya san a dambansa baya jira.
Baya jira.
Shi Autan Yabbe in ya taka dambe, ko ya faɗi ne ko a faɗi.
Gaskiya ne.
Yawwa, baya jira a ce ana ta wani laƙe-laƙe nan damben nan, kamar ko ni in na taka zan iya yin irinsa. Ka gane, amma shi Autan Yabiyar in ya taka
Hatta amma ba tsaya Aliyu Muhammad, na ji ka ce ko kai ka taka za ka yi.
Akwai damben da kai kanka.
Amma ba Aliyu Muhammad fa, ka san shi fa dan ba an ce da alamun daga mai kiba ake gane. Ni dai zan iya yi, amma kai ba za a saka a ciki ba. A to ba gano ba kiba ba.
Da dan baki ba ya da wata mamma bai dan ba. To ka gani, amma shi Autan Yabbe in ya taka dambe za ga baya. To ga irin sa Autan Yabbe a gidan, kaga akwai su Bagon Alkawoje, akwai su Ushu ɗin Shagon Inda, akwai ga su Autan Mamman ɗin, ga su Bagon Autan Mamman, kamar damban Autan Mamman ma da aka ce za a fafata tsakaninsa da Autan na Aisha. Sannan kuma akwai damban Bahagon Autan Mamman da shi Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren gwara. Damba ne wanda yake duka mai ɗauka hankali. Akwai damban Ilele, akwai damban wannan kai wato Rabe Bahagon Ebola Da Dogon Mamman. Dogon Mamman wanda ya bar Gurma da ya dawo Jamus. Akwai dambaye dai masu zafi a gobe a ranar Ladi.
Ranar Ladi wanda za a gabatar da wannan wasa a nan a gidan Idris Bambarewa da ke nan Marafa Nyanya Yan Tifa.
Yawa, a nan gidan Idris Bambarewa. Gaskiya ne.
Masu kallo dai kakku bari a baku labari.
Kar ku bari a baku labari.
A kusan ƙarshe ƙarshe dai, kamar yadda kuka saba muke gaya muku, muna sayar da shaddodi da kayayyaki da takalma masu kyau, wanda ina ji duk wanda yake da WhatsApp ɗina yana ganin status ɗina da muke saki da kayayyaki. Akwai kuma maganin sanyi. Dan akwai wani bawan Allah jiya ma ba a Aliyu Muhammad wanda na manta ban karɓi lambar sa ba, ya haƙuri in ya ji mu nake cewa zan karɓi lambar sa in kira shi, wallahi aiki ne yawa ban karɓi lambar sa ba.
Sai ya sake kirawo ko ya magana ta WhatsApp.
In ya ƙara ji da Allah sai ya kirawo, za mu yi mashi magana, za mu yi directing din shi inda za a kawo masa wannan maganin sanyi da duk wani abu da yake maraka na sanyi. In Allah da in ka sha zaka waraka, kuma ba tsada ne da shi ba, ₦200 ne, kaka zata tsada ne da shi in Allah da.
Autan wato autan Ebiyat, a cikin minti 2 me zaka ce wa 'yan jarida game da irin wannan aiki da muke gabatarwa?
Gaskiya ina muku godiya ne. Ina muku godiya da ƙoƙarin da kuke mana da irin ɗaga mu da kuke yi a duniya tana kallon mu, muna ƙaruwa, kuna ƙaruwa, don ai duk ƙaruwa ce.
Gaskiya ne, kowa haka ne.
Gaskiya ne.
Muna samun ƙaruwa da ku. A ga godiya muke muku, don ba abin da ba za mu iya yi muku in ba godiya ba.
Gaskiya ne.
Ba mu da abin da za mu ba ku.
Gaskiya ne.
Ba wani aiki muke muku ba. Da kuke ɗaga mu kuna nuna mu duniya suna ganin mu.
Gaskiya ne.
Muna dai muku godiya, muna wa masoya godiya. Muna godiya da abin da ake muna, muna godiya da irin ƙoƙarin da masoya suke muna.
Gaskiya ne.
Mun gode, mun gode.
To autan Ebiyat muna godiya, sai dai Musbahu akwai abokinmu.
Na'am.
Ba mu san ko ya baka sako kawo autan Ebiyat ne?
A Aliyu Muhammad, kafin wannan akwai bawan Allah nan wanda ba za mu manta da shi ba, wato dan Sokoto.
A Tambol ɗan Sokoto?
Mun yi tuya mu manta da albasa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Tambol ɗan Sokoto Yana ɗaya daga cikin wanda bawan Allah nan ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah saka masa da alkhairi.
wannan ai shine mu. Ai Musbahu ai shine mai sanadiyar zuwan mu nan.
Shine sanadiyar zuwa mu wannan gari na jihar na Maraba, jihar Nasarawa, wanda muka zo muka yi camping a wannan gari kuma muka zauna alhamdulillahi. Saboda wallahi bilalaji bawan Allah nan ina gida a lokacin ma yake cewa Musbahu, baka samu ka tafi Maraba ba. A lokacin nake cewa eh, ina sa ran Allah da wannan satin na ga na samu dan yanayi zan tafi. Wallahi shi ya turo min da kuɗin mota, ya ce Musbahu gashi ka hau, ga kuɗin mota nan. Bawan Allah nan ya bani kuɗin mota na taso har na to wannan gari. Saboda haka ba abin da za mu ce wa ɗan Sokoto da irin ƙoƙarin da yake akan ya za a yi duk ba Aliyu Mama fa ƙoƙarin fa da yake ta yi ya za a gyara wasan gargajiya ne a Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk fa matsalar da ta faru kenan. To bawan Allah nan ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Ka san mutum ne mai ilimi, in ka san ba za ka haɗa ilimi da rashin ilimi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, duk inda yake ba a abin nan
Ilimi aka ce ga ilimi to ga ba a ba za ka haɗa ilimi, ba za ka haɗa rashin ilimi da ilimi.
Da ilimi ba, ba zai yi ba.
Yawwa, to kaga shi mutum ne mai ilimi, ya yi karatu yawwa.
Ya hango abubuwan da za su zo su faru, yana harshashin duk abin da aka ce za a yi shi ba rubutu ba waye ba waye ba tsari ba zai yi ba. To ya yi ƙoƙari gaskiya, ba abin da za mu ce masa sai da Allah ya saka da alkhairi ga mu kanmu, musamman a wayannan wanda muka zo muke gabatar da wannan program a koda yaushe. Ba abin da za mu ce masa, Allah ya saka masa da alkhairi.
To amin ma. To malam Musuwa, za mu iya cewa wannan shiri namu a wannan rana ya zo ƙarshe, sai dai masu kallo za ku bibiye mu.
A an turo ma da kuli-kuli fa.
A
Mutumin ka ya turo ma da sako, ya san kai muci kuli-kuli ne.
Haka ne?
Eh wala.
Na ɗauka ko ya aiko a watan 'yan biyar wani abu.
Ta yi mutumin ka ai yanzu ya zama ɗan gari ai. Ai yanzu
Sai dai kai hannun har yanzu haka ya ƙi wani.
A ya a wannan sa aure yake ai.
Dan Allah Mansur, ka dore ka ware hannunka.
Ta kai ne yake turo ma da kuli-kuli Aliyu, yanzu duk ka manta.
Ni kulikulin da yake wani an ce masa ni mutumin Zariya
A ya san kai maci kuli-kuli ne Aliyu, shi yasa ko saboda yin bundasho da gurasa.
Ai ni ba mutumin Zariya ba, mutumin Zariya bane, ai wallahi daga turo min da kuli.
Shi yasa yake turo ma da kuli-kuli. A Aliyu ma ban gaya ma ba. A gurguje ka san na to lokacin da zan zo nan Kano, a lokacin da zan to Abuja. Sai na zo mota zan shiga. Sai aka ce mun saura guri ɗaya a baya. To nan gurin da na zo zan shiga sai na ga gurin a matse yake Aliyu Muhammad. A'a. Sai na hango Ga kuma Allah ya mun zubi ina daga abun nan.
Da kuma kai ma Allah ya ma zubi.
Wai sai na hango gaba, sai gaba kuma akwai wasu sirara haka dai mutum biyu. Sai nake tambayar wa'annan zai sai ce eh su wa'annan Zariya za a kai su, yan Zariya ne. Za a kai su Zariya su biyu. Sai na ce a gaba Kano za ku sa dan Zariya a gaban mota? Sai na ce ku yi shiru kar ku ce musu komai, ku bari ku ga yadda ake. Sai suka ce to mu yanzu ya za a yi mu ce da wayannan yan Zariyan su sako kai ka shiga gaba? Ya na ce a ni fa mai gidansu ne, ka bari ka ga yadda za a yi. Suka ce to sun zara min ido. Wato Aliyu Mama ina zuwa gurin motar nan sai na zara ido na ce kai, Sai dan Zariya ne ya kai zuro kai ce na'am, sai na ce sako. Sai sai sa takalminsa sai ya sako.
Ko ya ɗauka wani
Sai ɗayan fa na ce kai ma ba zazzage ne ko ya? Eh, ni ma dan Zariya. Na ce sako kai ma, sai ya sako. Sai na yana sakowa, sai na ce ku yona haka, suka yona. Sai na shiga gaban mota, sai na zauna, sai na ce kai, wannan ne bi kiba a cikin ku, kai mai kiba shiga baya. Sai ce to, sai ya shiga baya. Kai kuma zo shiga nan kusa da ni. Suka zauna, ku rufe ƙofa, direba ja mu tafi. Sai muka ja mota muka tafi. San dai ba su sani ba kaza kaza, har sai da aka zo Zaria.
Sun ɗauka wani police ne
sai da yake ce a'a, sai yake ce malam mun ga ka abin da. Nace to ni ba Kano mai gidanku ba ku bani a gaban mota ba, a ɗora ba zazzage a gaban mota ka koma baya. Sai suka dinga dariya, ai wallahi to ba komai. Da nace ai da ma kun gaya mun ma za ku to da gurasa musamman zan sa.
Kai musu 1-0 kenan.
To ya za a yi? Ai da ma haka dai ai.
To kaga shi haka abokin mu shi ma kulikulin da yake turo mun da gaskiya zaka ji da kulikuli.
Ai shi ban da shi yake
kai ta turo mun kulikuli ban san saboda Allah da Annabi me zai da kulikuli?
To,
ga ƴan nan banka. To masu kallo dai muna godiya da wannan Sai dai musu babu sati mai zuwa da wanda bako za mu tattauna ne Yake mun muku alƙawari dai duk sati za mu kawo bako yawwa daga tsofaffi da kuma masu lokaci duka dai
Alhamdulillah. sati mai zuwa. Za mu gayyato muku 'yan dambe jebi-jebi wanda za Kan ku tunanin fa har yara ma za mu dinga gabatowa wanda su ma suke da ƙoƙari, za mu dinga kawo su ma muna wannan program tare da su wannan shiri.
Wannan shiri da su.
In Allah da sannan kuma akwai 'yan dambe ma wanda suka daina, kamar da muna ta tunanin idan mai yiwuwa ta yiwu muna tunanin Ashiru Horo zai shigo wannan guri namu.
Gaskiya ne. Horo. zaure ba. Ranar ranar Alhamis ne dai shirin gaskiya.
Idan Allah ya yarda, ran Alhamis dai za mu mai da shirin.
Wannan mun dan samu wannan ne jiya ba mu shirin ba, Ayyuka sun yawa, amma dai shirin da ranar Alhamis ne za mu dinga yin sa.
Ayyuka sun yawa ne. In Allah ya da irin su Ashiru Horo, su Safiyanu Zaki, su Sani Gidan Dan Kande, su duka dai tsofaffin yan damban nan, Allah da lokaci lokaci da wanda Allah ya sa daidai ya daidai da shirin da zai shigo a sati za mu dinga sanar muku in mun yi confirming din zuwan mutum za wanda za mu zauna da shi.
Amma wannan shirin wannan satin dai muna sa ran bakuncin shi Ashiru Horo.
Ashiru Horo.
Insha Allah rabbi masu kallon mu.
Amma in Allah ya yi da rabo zai shigo to, in kuma bai shigo ba za mu mai da gurbin sa da wani.
Muna ma Muna ma sa ran muna sa ran mun tura masa takardar gayyata kuma ya tabbata mana zai zo din insha Allah rabbi.
Muna sa rai insha Allah
To masu kallo za ku bibiye mu a wannan shiri a wannan tashoshi namu, tashar Musbahu Kano YouTube da kuma Damban Mazaje TV, sai 'yar autar tashoshin YouTube ita ce Matatar Gaskiya, sai tashar Duniyar Dambe da Damben Najeriya, sai kuma Dambe Sport da Dambe Unlimited.
Ga Duniyar Dambe. Yawwa, Dambe Unlimited. Unlimited.
Duka za ku lalubi irin wannan shirye-shirye a wannan tashoshi. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke bamu. In Allah ya yarda sai kuma sati mai zuwa za mu karanto muku ko duk wanda ka ga ya ba da sako a ba dan dambe insha Allah rabbi, in ka ga ba mu karanta saƙonsa ba to sai dai ko in mun manta sai ya tuna mana da Allah.
Sai sati mai zuwa, ranar Alhamis.
Ko mun karanta ba ga mun ba dan dambe ba to kila dan damben baya nan za mu kira shi ta waya mu tura masa.
Amma insha Allah
Wannan shine sako ne insha Allah rabbi. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke bamu. Mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu.